Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khutba ta yau a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, haji babban rana yadda Bahaushe yake faɗa, a wannan rana ta 23 ga Jumada Athaniya, shekara ta 1445, wanda tsakaninmu da Ramadana wata 2 ne da sati ɗaya ko ƙasa da haka. A ɗaya ƙirgen kuma 5 ne ga watan Januwari, sabuwar shekara ta miladiyya 2024. Yadda mu ga farkonta, Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshenta cikin lafiya da imani. Abubuwan da muka gabatar a baya, Allah ya sa wanda za mu yi a gaba sun fi su alkhairi. Kamar yadda muka faɗa, yau abin da za mu tattauna a kai shine abin da ya wajaba wa dukkan musulmi a ce yana da ilimi a kansa, shine ilimi na saye da sayarwa. Saboda al'amari ne wanda kullum muna cikinsa. Yadda ya wajaba a ce ka san sallah, ka san zakka, ka san alwala, ka san zama da iyalinka, wannan abubuwa na wajibi, ka san aƙida, ka san tauhidi, to kuma wajibi ne a ce ka san hukunce-hukunce na kasuwanci, hukunce-hukunce na saya da sayarwa. Domin me? Domin ka kuɓuta a wajen Ubangijinka akan neman duniyarka. Sannan haƙoƙi ranar tashin kiyama, Ubangiji su ne zai yi hukunci a kansu, su za a bawa muhimmanci fiye da komai, shine matsalolin da ke tsakanin mutum da mutum, ta ɓangaren haƙƙin wani da ka taɓa, ta ɓangaren dirmuƙel da kai a haƙƙin wasu, ta ɓangaren abubuwa na mu'amala da kai shi akan jahilci. Ana kuskure amma akan jahilci, bayan shari'a kuma ta wajabta maka ka je ka koya. Yasa Khulafa'ur Rashidun, Abubakar, Umar, Usman da Ali, sun kasance suna bin 'yan kasuwa, suna sa su su rufe shago, sai ka je ka koyi yadda kasuwarka take da hukuncinta, ka zo ka karanta, an ji ka sani, sannan a barka ka buɗe shago ka ci gaba da kasuwanci. Suna tilastawa dole ba za ka shiga abin da zai yi alaƙa tsakaninka da mutane, ko na saya ko na sayarwa ko na miƙawa ko na karɓa ba, sai ka je ka koyi hukunce-hukuncensa. Sannan a nisantar da mutum daga abin da haramun ne, shari'a ta saka ya zama haram, amma kai kuma kana sai da shi ko kuma kana siyo shi. Albai'u ko kuma albuyu kalma ce ta Larabci wannan mufradinta shine albai. Abinda ake nufi da ita shine mubadalatul mali bil mali tamlikan wa tamallukan, shine a canja dukiya da dukiya, ta ɓangaren ka mallakar wa wani, ta ɓangaren wani shi kuma ya mallaka, ta zama tasa. Ita dukiya, dukkan abin da ɗan adam zai mallaka kuma amfana da ita, ita ce dukiya. Shin wannan abun physical ne ko kuma ba physical ba ne? Yanzu idan na baka kuɗi a hannu ko na baka abin hawa na mallaka maka shi, wannan ta zama dukiyarka. To haka amfani ma a ba naka bin ban an ce ka amfana da abu kaza, shi ma yanzu wannan dukiya ce. In ka karɓi gidan haya, yanzu wannan zaman shekara din dukiyarka ne. Gidan ba naka ba ne, amma zama na shekara din dukiyarka ce saboda amfaninka ne. To dukiya ba sai ta zama physical wani abu ba. Kasuwancin nan yana da rukunai guda uku. Duk kasuwancin da bai cika wannan rukunin ba, to bai zama kasuwanci cikakke ba. Na ɗaya, ba a mallakan abu sai ta ɓangaren na sayar maka, kai kuma ka ce na saya, shine abin da suke ce masa siga. Na sayar maka, na saya. In ba a samu wannan ba, an rasa sharaɗi guda ɗaya. In an samu wannan, an samu sharaɗi ɗaya na rukuni na kasuwanci, shine al-ijab wal qabul. Al-ijab shine na sayar maka, al-qabul shine na karɓa. Rukuni na biyu shine masu sayan guda biyu, ana ce musu al-mutaaqidan, mai saya da mai sayarwa. Kai kadai ba za ka ce na saya ba kawai ka ɗauka ka tafi. Kai kadai ba za ka ce dukiyar mutum ya ajiye motarsa da ki da kawai ka ɗauka na saya kai tafiyanka. A'a, sai an tattauna. Nawa ka saya? Kaza na saya. Na sayar maka, kai kuma ka ce na saya. Ba da ko abu kawai a miƙa maka ki a tafi, a gaba zuwa ce ba ni kuɗi ba. Dole sai an samu siga, kuma sai an samu masu saya guda biyu, mai saya da mai sayarwa. Mutum ɗaya baya saya, sannan mutum ɗaya baya sayarwa. Rukuni na uku, abin da malaman fiqh suke ce masa mahallul aqd, bigiran sayarwan, bigiran ciniki din, abin da za a yi cinikin da shi shine abu guda biyu: da kaya da kuɗi, ko kuma da kaya da abun fanshinsa, domin ba dole sai da kuɗi ake kasuwa ba. Wannan handset din miliyan 3 ake sai da ita. Wannan kyamaran ita ma ta kai miliyan 3. Yanzu ya za a yi? Zan baka wannan kyamaran ka fansar min da wannan, shi ma kasuwa ne. To dole sai an samu abu guda biyu, ko kuma za ka ban kuɗi, ni kuma zan baka abin saya, shine ake ce masa mahalli. Zan baka mota, za ka bani kuɗi. Zan baka kuɗi, za ka bani gida. To sai an samu wannan rukunan guda uku sannan ciniki ya tabbata. Wannan ɓangaren rukuni kenan, pillars. A samu siga, a samu mai saye da sayarwa, sannan a samu kaya da kuɗin da za a saya. Wannan kayan da za a saya dole ya zama na sananne ne, kuɗin da za a bayar ko kuma za a fansa da shi ya zama sananne. Sannan saye da sayarwa yana da sharuɗa. To nan guri shine ma abin da nake so mu tattauna da kyau, wannan mimbarin yake so ya isar da saƙonni a kai. Yanzu nan rukunai ne, ɗaya in ya taɓu babu kasuwanci, ɗaya in ya taɓu babu saye da sayarwa. Idan babu siga ba saya, babu wannan, babu ita. Dole na saya, na sayar maka. Sai dai a gurin da malaman fiqh suka yi istithna'i, abin da ake ce masa bai'ul mu'ata, kaman a supermarket, gurin da yake shi kuɗi ne a rubuce kawai, babu maganan siga. Wannan fanka 30,000 ne, kawai ka ɗauko, ka duba 30,000, kawai ka miƙa, kawai ka fita, ba magana. Wannan ba matsala a cikinta. Ko kuma abubuwan da wasu ƙasashe da aka ci gaba wanda ake ce mata as-sirrul muwahhad, duk shagon kuɗin su ɗaya ne. Kamar Saudi Arabia, kamar irin abin nan Turai, zaka samu wani guri za a ce maka komai fan 500 ne, komai fan 50 ne. Kamar Saudi a ce kullu shay bi 5 riyal, kowane abu riyal 5 ne. Kawai da ka zuwa ka sayi guda 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10 times 5, kawai ka mika a ƙirga ya cika, a ga ƙwaya 10 ne, kawai ka tafiya, ba magana na saya na sayar. Sabaninsa sai kun yi ciniki. To wannan duka wannan rukunai ne. Akwai sharuɗa na wa'annan rukunan. Wa'annan rukunan akwai sharuɗa ƙarƙashin su guda bakwai. Sharaɗi na farko, sai an samu yarda tsakanin rukuni na farko guda biyun nan. Rukuni na farko shine mai saya shine mai sayarwa. To mai saya sai ya yarda, mai sayarwa shi ma sai ya amince. Na yadda zan sayar maka, ni ma na yadda zan saya. Allah ya gaya mana Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Haramun ne ku ci dukiyarku ta hanyar ƙarya, ta hanyar ƙwace, ta hanyar zamba, ta hanyar cuwa-cuwa. Haramun ne ai wannan. Sai Alqur'ani ya ce mana illa an takuna tijaratan, sai dai ta hanyar kasuwa, saye da sayarwa, wannan ya halatta ku ci dukiyar junanku. Amma an taradin minkum, ya zama akwai yarjejeniya tsakaninku, ni na yadda, kai ka yadda. Ba a sai da kayan mutum dole, sannan ba a sa mutum ya sai kaya dole, ba a yi. Akwai gurin da ake sai da kayan mutum dole. Akwai wasu 'yan gurare, wasu daga cikin wannan guraren shine mutumin da ya ci bashin mutane ya ƙi biyan su, aka kai shi ƙara hukuma.
To hukuma za ta iya sai da dukiyarsa dole ta biya bashi. Wannan duk abin da muke gani ne ai ko? In an kai mutum EFCC, an kai mutum karan, an kai mutum kaza, za a zo a takura shi ya sai da gidajensa da filayensa da abubuwa don ya biya. Banki kan dama in ka ciyo bashin za ta baka sharaɗi, sai kaga an zo an sai da gidanka dole. Dama shi ma da banki kaga kamar wani abu ne na yarjejeniya, in baka biya ba za a sayar. To kaga akwai taradi. Sabaninsa kuma na gwamnati, wanda shugaba ne zai zo ya takura ka, a kama ka, a lissafa kuɗaɗen masu bashi a sayar. A wannan babin ya halatta a sayar, a takura ka ka sayar da kayanka dole, amma banda wannan ba a sayar da sayarwa dole. Sharadi na biyu, ya zama na mai sayan, duk yanzu muna kan rukunin farko ne, mai saya da mai sayarwa. To ya zama mai sayan da mai sayarwan shari'a ta ba su daman su yi wannan ja'izu tasarruf ne. Wa'annan ja'izat tasarruf dukan su guda biyu shari'a ta yadda su yi tasarrufi. Akwai wanda shari'a ta yi blocking ɗinsu, ta hana su su yi ayyukan masu hankali, ta hana su su yi wa'annan abubuwan. Akwai su kamar wa? Kamar yaro, kamar bawa, kamar mahaukaci, kamar wawa. To ya zama na saye da sayarwan ba da ɗaya daga cikin wa'annan kai ba. In wanda ya sayar maka kaya yaro ne, to in waliyinsa bai yadda ba za a wargaza cinikin. Babu maganan a'a ni kaza. Wannan ita ce shari'a. Duk sanda kai ciniki da yaro, ubansa ya zo ya ce ba a yadda ba, to in ko ka ja kana faɗa da shari'a ne. To dama baka yi adade ba. Ko ka je ka samu wawa, gashi dai ya balaga din, ba yaro ba ne, amma wawa ne, sai ka je kuka yi ciniki da shi, wannan cinikin bai yi ba sai waliyinsa ya yadda. Haka bawa, kaga ai bawa ba dukiyarsa ba ne, duk abin da bawa ya mallaka na ubangidansa ne, sai ya je ya sayar maka. To kaga kamar an sayar maka abin, ya sayar maka abin da ba nasa ba, kuma haramun ne ka sayar da abin da ba naka ba, wanda za mu samu sharadi a gaba. To wannan shine sharadi na biyu, ya zamana wanda kai kasuwa da shi ya halatta a yi kasuwanci da shi. Sai dai dan abu kankani idan ba bai taka kara ya karya ba, ya halatta a yi da waɗannan guda huɗu ɗin. Kamar ashana, mai sai da shago ashana, yaro ƙarami ya zo da ₦50 ya sayi ashana, wannan babu damuwa, ƙaramin abu ne, kuma dama ana aiko su da irin wannan. Kamar ɗan Pampers, kamar ɗan Always, kamar gishiri, kamar suga, wanda mun saba da yaro da mahaukaci da wawa har bawa za a aiko shi ya saya, wannan babu damuwa. Ko kuma yaro, ko yanzu ba akwai yara masu ɗan zuwa yawon baban bola ɗin nan suna sai mu kayan su ba, sai zo ya sayar maka. Wannan yaro ƙarami ne, to dama dan abu ƙarami ne, abu ₦50, ₦100, babu damuwa a cikin sa. Sharadi na uku, ya zama na kayan sayarwan. Yanzu mun koma kan kaya, yanzu mun gama kan wayannan rukuni na farko, mun dawo rukuni na uku, mun tsallake na biyu ma. Kayan da za a sayar ya zama na kaya ne da ya halatta a amfana da shi ko ya halatta a sayar da shi. Wannan guri ne da mun fada cikin wannan masifa din. Ya zama da kaya ne da ya halatta ka sayar da kuma ya halatta a yi amfani da shi. Haramun ne ka sayar da duk abin da ba shi da amfani, haramun. Kamar kashi, kamar ruwan kwatan gidanka ka ce za ka sayar, kamar fara, ba fara irin babba, ka tara sauro ya taru a gidanka, tara suka share kwano 7, kwano 8, ka zo ka sayar. Wannan duk abubuwa ne da ba su da amfani, ba a sai da su. In wani yana ganin za musu amfani, kyauta ake bashi. Shari'a ta haramta. Sannan kuma dukkan abin da aka haramta, wannan haramun ne a sai da shi. Kamar giya, haramun ne a sai da giya, kai ma haramun ne ka sayi giya. Kamar alade, haramun ne ka sai da shi, haramun ne ka saya. Kamar kare, haramun ne ka sai da shi, haramun ne ka saya. Kamar hoto, mai ɗaukan hoto zai ɗauki hotuna ya ce za a wanko duk hoto guda ɗaya 500 500, haramun ne kai da kake sai da hoton, kai da kake sayan hoton haramun ne, ɗaukan hoton ma haramun ne. Kayan kiɗa, kayan kiɗa, kayan kiɗa, DVD ƙato, da waɗanda suke sai da plate-plate na kiɗa, plate-plate na dramomi na haram, plate-plate, wani ma har da plate na pornography, fim ɗin batsa, sai da shi haramun ne, kai ma ka saya haramun ne. Duk wanda ya mai da ita haram sana'a, Yana sana'a a cikin wuta ta jahannama. Duk mai sana'an wannan rental, shagon rental, a je a karɓo Indian plate, a dawo a biya, a karɓo kaza, da mai karɓan da wanda yake bayarwa duk suna cikin haramun. Sayar da satellite, kayan satellite, kai aikinka ka sayar da dish, ka sayar da receiver, wanda ka san abin da ke cikinta kayan batsa ne, duka haramun ne. In an zo babin rarrabewa kuma sai mun haɗu a gaba sai mu rarrabe, amma yanzu ana faɗa maka abin da suke haramun ɗin ne. Taba da wiwi, duk mai sai da taba da wiwi, na rantse muku da girman Allah, yana gyara wutar jahannamansa ne. Ka tara yara, kai aikin ka sayar musu taba da sayar musu da wiwi. Shagon ka ba abin da kake yi, ba ma ribar da ka fi ci sai taba sai wiwi, marijuana, wane ne wane ne, duka kayan maye. Kuma na rantse muku da Allah ba sa albarka. Masu sai da irin wannan kayan ba sa albarka. Kuɗin ba zai yi albarka ba. Ya zama sana'ar ka sai da giya, ya zama na sana'ar ka shine ba da gidanka haya ga masu yin barna. A 'ya'yan banza kake ba da gidanka a yi haya da shi. Kwana nawa ne za ta kare? Kullum kana cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. To saboda haka duk wani abu kuma na najasa, duk wani abu na najasa haramun ne a sai da shi, ba a sai da najasa. Haka kuma ko magani ne za a yi da shi, ya haramta kai magani da dukkan abubuwan da shari'a ta hana aiki da shi, kamar giya. Ka ce za ka yi magani da giya, an yi discovery tana maganin kaza, tana maganin kaza, haramun ne duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha wa rasulahu harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Allah ya haramta sai da giya, ya haramta sai da mushe, ya haramta sai da alhanzir, ya haramta sai da gunki. Duka waɗannan haramun ne. Wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam tsinuwa yayi, tsinuwa yayi, yake cewa qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa yahudu. Kaga banda yahudu da duk wanda yake layin su kenan, Allah ya tsine wa yahudu. Sahabbai suka shiru, me suka yi? Sai ce inna Allah lamma harrama shuhumaha jamalu. Lokacin da Ubangiji ya haramta kitse na mushe, to su sai suka je sai suka narka shi. So an haramta musu su gaba ɗaya ma kitse an haramta musu ci. Wallazina hadu haramna kullu zai wa shuhumaha ma ko illa ma hamalat zuhuruha aw al-hawaya aw ma salla bi azm. Wallazina hadu haramna kullu dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtala bi azm. So an haramta musu kitse. To da ke dan iska ne ba yahude, matsiyaci ne ba yahude. Shi yasa mun gode wa Allah da Allah ya azurta Yahudawa da Filistinawa, Allah ya dora su kan waɗannan Isra'ilawan Yahudawan. Allah yake ɗanɗana musu kuɗarsu da hannun Isra'ilawa, wanda su ne fitinar duniya tun zamanin, tun farkon duniya su ne fitinarta. Tun lokacin da aka ce yau ga wani mai suna Yahudu, har duniya ta kare ba fitina a duniya irin ba Yahude. To annabi shari'a Qur'ani ya haramta musu, sai su je sai su ɗauko naman, sai su a kitse, sai a narka, sai a ɗauki kitsen, sai a je a sayar, sai a yi amfani da kuɗin. Saboda ba irin dabara da ba su iya ba. Shi sa duk wani musulmi da aka samu ya ƙware a dabara na kasuwanci wajen canja haramta koma halal, to za ka samu yana da sifan Yahudawa ne. To shi sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mushe, ya haramta alhanzir, ya haramta kaza, Yahudawa suka ce ya manzon Allah, ya yi kitse kuma fa, yanzu mu ɗauki mushe muna kallo babban rago mu je mu jefar, me yasa ba za mu yanka ragon, mu gyara saniyar, mu narka ta, mu cire kitsan, mu yi wani amfani da shi kamar jirgin kwale-kwale, idan an sa gurin da yake sinking zai healing, zai tattoshe kofofi da ruwa zai iya shiga ciki, za mu yi aiki da shi a abin nan, a itatuna da muke rufi, in muka sa zai ƙara ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce la huwa haramun, yace ku narka din ma haramun ne. To nan ne sai Annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Saboda me? Saboda wannan aikin da suke yi. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha harrama akla shay'in harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta cin abu, to kuɗin sa ma haramun ne. Kudin sa ma haramun ne. Duka wata najasa kuɗin ta haramun ne. A ɗau kuɗin ta a baka haramun ne. Sharadi na huɗu, ya zama abin sayarwar naka ne. Ya zama naka ne. Ko kuma ya zama na wanda aka maka izini ne ka sayar. Ba za ka sayar da kayan wani ba. Ba za ka sayar da abin da ba naka ba. Shi yasa kai mai saya, Kai mai saya, kai kuma an baka damar ka yi ta haƙiƙin abin da za ka saya. Ina takardunsu suke? Wanne ne ya saya na ƙarshe? Wani abubuwa za ga police suna yi: ina first hand, ina second hand, ina the third hand, ina the third owner, ina transfer of ownership, ina wane ne? Duka dan me? Dan a tabbatar naka ne, a gurin hannun da dai ka saya. Transfer of ownership daga first hand, ya wani ya zo ya saya, an rubuta an yi surrender ko na properties, na miƙa zuwa wane da sharaɗin kaza, na yadda na saya. Lokacin da suka tare kai, ba ni ne first owner ba, akwai second owner. Kai ma da kai sai an miƙa. Idan aka ga an samu wani abu guda ɗaya ya tsallake, to sai police su tsaye da kai, sai an koma an je an nemo wannan gap din, sai an yi filling gap ɗin nan. Saboda me? Saboda ba za ka sai da abin da ba naka ba. Abu na huɗu, ai sharadi na biyar, sharadi na biyar, ya zama na abin da za a sayar din abin sananne ne, ka san abin. Ba a sayar da abin da ba a san shi ba, haramun ne. Sannan duk abin da za a saya sai an san yaushe zai zo, yaushe za a karɓa. Wannan shi da ake ce musu bai'us salam. In abin ban gan shi ba, to sai ka gaya min ya yake. Kamar Jumia Shopping, kamar AliExpress, kamar Jiji, kamar duka wannan online shopping din, su galibinsu suna cika ƙa'idodi na irin waɗannan kasuwanci din. Mota ce za ka saya, ya take? Ga ta nan, Camry ce 2016, ja ce, silindan ta guda biyar ko guda 10 ko guda biyu ko guda nawa, alorin ne, automatic ce. A saka maka ita, a turo maka hotuna, speed ɗin da ta tafiya a duniya shine kaza, a'a, bata taɓa yin tafiya ba. A turo maka manual, ka ɗauka manual ka karanta, a ce maka miliyan 5. Kaga wannan an cika sharadi na farko. Yaya maganan tura, ya maganan ba da kuɗi da karɓa? To ba za ka tura kuɗi ba. Yaushe zan karɓa? Zan karɓe ta nan da za ka same ta har destination ɗinka nan da kwana 10 da ƙarfe 10 na rana da minti kaza. Ya hanya da kake so karɓa? Kai za ka je kai picking ko za a kawo maka? Za su gaya maka. To yanzu la'alla sun ga yadda shari'a, abin nan, yadda shari'a ta tsara harkokin business na duniya da transaction na duniya. To idan suna tsammanin za su kawo maka kayanka a kwana 7 ne, a yanzu yadda na ga suna yi, na sai kaya akalla zai kai kala uku, na ga haka suka yi. In zai su kawo maka a kwana 7 ne, misali za a ce 19 January kayanka zai zo, sai su ce maka between 19 January to 29 January. Amma galibin guda uku nan da suka yi, wallahi akwai wanda ma na karɓe shi a ƙasa da yadda suka faɗa. To la'alla sun san ƙa'idodi na shari'a, shine za su baka wannan, eh, ka amince. To kai kuma sai ka tura kuɗi. Wannan ya zama bai'us salam. To ba a sayar da abin da ba a gan shi ba, ba a sayar da abin da ba a san shi ba, sai an san shi. Haka kawai, ina da fili waje kaza, ya yake? Sai a gaya maka, a gaya maka sifansa, a gaya maka girmansa, a gaya maka location ɗinsa, a gaya maka komai da komai. Saboda haka wannan shine sharadi na biyar, ya zamana abu ne da aka gan shi. Sharadi na shida, kuɗin sayarwan ya zama shi ma sananne ne, da naira ne, da dala ne, da hatsi ne, da gero ne, ya yake? A nan gurin ana samun kuskure, ana samun kuskure na waɗanda suke sai da shinkafa ko gero ko kayan noma kafin mutum ya gama aikin nomansa, wanda insha Allah ina ga wani sati za mu taɓa wannan matsala. Sharadi na shida, ya zama na abin da za ka sayan kana da ikon karɓansa, za ka iya karɓa. Ba za ka sayi abin da ba za ka iya, ba dole ne ka karɓe shi ba. Saboda shi sarkin ruwa ne, a wuni in yayi haka ya san yana kiyasta abin da zai iya kamowa na kifi. Zan iya kama maka ton 5. Shi kawai shi in ya, saboda me? Sana'arsa ce, ya kware, yana da kaza. Ton nawa kake so? Ton 2 nake so. To za mu baka daga nan zuwa yamma, kawo kuɗi. Haram. Sai an fito da shi waje, sai an gwada an gani, sai an ga irin wanda ake so din ne. Wallahi ba maganan kifin kogi ba, har kifi da ake kiwon su a pond, har kifi da ake kiwon su a pond. Ka san me ka sa a rami, ka san abincin da suka ci, amma wallahi ba a determine me a cikin rami. Sai ka gama tsammani, kana tsammani za a samu ton 3, sai a zo daga an ɗau ton 1.5, sai ga ya ƙare. Ga wani mai kifi nan a gabana, ina yake ne kan? Ga wani mai kifi nan a gabana.
Har ya turo min lissafin abin da zai saya, zan sayi kaza, zan sayi kaza, zan sayi kaza. Na je kawai ina sa hannu na tattaba, na buga bugawa ruwansu, na ce akwai matsala, kifin nan babu kifi. Na sa pieces 100 kaza, na ce babu kifi, amma bari na sake duba, an sauke ruwa, an sauke ruwa. Na ce to ba damuwa, masu saya su zo saya. Ana tsammanin 1 million, da kira ka samu 100,000 da wani abu, 100,000 da wani abu. Yanzu da ciniki aka yi fa, wannan ina kiyasta muku a jumlace ne, gashi nan a gabana. Ba a haka, a sauke ruwa, a fito da kifi, a ƙirga, sannan a yi ciniki. Masu kifi kuma suna wannan kurakuran. To irin wannan abin da ka'idodi da sharuɗa na saye da sayarwa, mutum dole ya je yake sanin su. Sannan ga wanda baka sani ba, ba so ake wai dole ya kaza babban malam fiqh a babin ka ba. Don girman Allah, mutum ɗan kasuwa mai harkar saye da sayarwa, wannan al'amarin malaman mun nan Allah ya musu albarka, ƙofar su a buɗe ne. Assalamu alaikum malam, kasuwa ne iri kaza, ya ta halatta, ya ake yi, ya za a yi na fita, ya za a yi na kauce ƙofa ba tare da na faɗa ba, musamman kasuwanci na zamani da suke da hatsari yanzu. Kuma kasuwanci na zamanin akwai ƙwararru a fagen shari'a wanda idan ka kawo musu shi haramun ne asalinsa, amma za a gaya maka wasu matakai da in ka bi za a iya canja ta ta zama hanya ce ta halal. Wasu 'yan gyararraki ne kawai za a yi a cikin kasuwanci din. Misali a ce a'a, ya cire sharaɗin kaza, ko kuma a tabbata an ƙara kaza, ko kuma a tabbata an kayan zai iso lokaci kaza, ko kuma a babu shaidu ne a ƙara shaidu a saka su. Sai kaga asalin kasuwancin haramun ne, amma me, amma ganin malamai ƙwararru ne a babin su za su gyara maka abin da ya zama haramcin, kuma abu ne mai sauƙi. Allah ubangije mana tawfiki. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wa dhikril.